Muhammad Rida Al-Muzaffar yake cewa aqidatuna fillahi ta'ala, aqidar 'yan Shi'a masu limamai 12 game da Allah maɗaukakin sarki, sai ce na ataqidu. To ya kamata dukkan sauran musulmi su kasa kunne su ji, shin wannan abin da 'yan Shi'a za su faɗa game da Allah, shin shine abin da sauran musulmai suke a kai, ko ku akwai bambanci? Domin wannan shine asalin tushe. Da aka yace na ataqidu, mu muna ƙudircewa, in ji shi Rida Muzaffar, annallaha ta'ala, cewa Allah wahidun, ƙwal ɗaya ne, ahadun, tilo, laisa kamithlihi shay'un, babu wani abu da yake tankar da shi. To wannan daidai ne anan, babu wani musulmi da ya saba. Allah ɗaya ne kuma babu abin tarayya gare shi, sannan kuma babu wanda ya kama da shi. Wa ilahukum ilahun wahid. To sannan laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. To sannan qadimun, Allah ba shi da farko, lam yazal, bai gushe ba, wala yazalu, kuma ba zai gushe ba. Ma'ana Allah bai da farko kuma bai da ƙarshe. Huwal awwalu, shine na farkon da bai da farko, wal akhiru, na ƙarshen da ba shi da ƙarshe. Alimun, kuma mai ilimi ne, hakimin, kuma mai hikima ne, adilun, kuma mai adalci ne, hayyun, rayayye ne, qadirun, mai cikakken iko ne, ganiyun, mawadaci ne, sami'un, mai ji ne, basirun, kuma mai gani ne. Sai ce wala yusafu, ba a sifanta Allah bima tusafu bihil makhluqatu, da duk abin da ake sifanta halitta da shi. Haka ne, ba a sifanta Allah da abin da ake sifanta halitta da shi, ma'ana a ce irin na Allah ba a yi. Amma ana cewa Allah yana da hannu, halitta ma suna da hannu, amma kowa da irin nasa. Za a ce Allah yana ji, halitta ma suna ji, amma kowa da irin nasa. Allah yana da ilimi, halitta suna da ilimi, amma kowa da irin nasa. Allah yana gani, halitta suna gani, amma kowa da irin nasa. To mu kula da kyau, wannan gabar tana buƙatar bayani. La yusaf wa la yusafu bima tusafu bihi al-makhluqatu, ba a sifanta shi da abin da ake sifanta halitta da shi, ana nufin ta fuskar daidaitawa. Amma in ta fuskar kowa da nasa ne, wannan ana yi, Qur'ani ne ya tabbatar. Qur'ani ya tabbatarwa da mutane ji da gani, kuma ya tabbatarwa da Allah ji da gani, sai dai ya kore masa kamanceceniya da bayi. Allah ya ce laisa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, ba wanda ya kama da Allah kuma shi mai ji ne mai gani. Kuma yace hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura, inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Dan adam sami'u ne, basiru ne, Allah ma sami'u ne, basiru ne, amma Allah laisa kamislihi shay. To mu kula da wannan da sauran sifofi. Allah ya tabbatarwa da kansa hannu, ya tabbatarwa da kansa fuska, ya tabbatarwa da kansa diga-digi, amma irin nasa babu abokin tarayya da shi, ba wanda ya kama da shi. Sai ce falaisa huwa bi jismin, Allah ba jiki bane, wala suratin, kuma ba sura bane. To anan akwai ka'ida wanda ahlus sunna wal jama'a suke akai. Shi Allah baka kore masa sai abin da ya kore wa kansa, kamar yadda baka tabbatar masa sai abin da ya tabbatar wa kansa. Idan bai kore ba kakka kore, in bai tabbatar ba kakka tabbatar. Wannan shine asali. Babu inda Allah ya kore wa kansa jiki, kuma ba inda ya tabbatar wa da kansa. To da haka tawaqqufi shine daidai, domin ita aqida duk abin da ka faɗa ana buƙatar ka kawo aya kai tsaye ko hadisi kai tsaye, wanda kuma babu wata aya da ta ce Allah ba jiki bane, Allah ba sura bace, kamar yadda babu ayar da ta ce haka. To da haka asali shine mu ja baki mai shiru, ba za mu ce eh ba, ba za mu ce a'a ba, saboda eh ba mu da dalili, a'a ba mu da dalili, to sai mu tsaya. Sai ce walaisa jauharan, kuma shi Allah ba jauhari bane, wala ardan, kuma ba ardi bane. In aka ce jauhari, abu wanda yake mai jiki, ardi abu wanda yake jauhari, abu wanda yake ake hankaltarsa ba a ganinsa da ido, amma ard abin da ake ganinsa da ido. To da kawai shi Allah ba abu bane wanda yake mai gangar jiki, ba kuma abu ne wanda yake hankali zai hankalce shi ba. Sai ce walaysa lahu thiqalun, kuma wai Allah bai da nauyi. Kaga shi ma wannan ta'addi ne, ma'ana ƙetare iyaka ne. Babu wata aya da ta korewa Allah wannan, babu wata ta tabbatar, to ka tsaya anan. Wa kifa inda amrihi wa nahyihi, la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi.
La wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamuna. Da haka wannan qaulun ne ala Allahi bila ilm. Wa laysa lahu thiqalun, Allah bai da nauyi, aw khiffatun, kuma bai da rashin nauyi. Wala harakatun, kuma bai da motsi, wala sukunun, kuma bai da tsayawa waje guda. To duwa ya saka wannan? Wala makana, bai da waje, wala zamana, bai da lokaci. Wa ya ce maka? Ba wata ayar da ta tabbatar da wannan, kuma babu wata ta rushe. Saboda in ba ku manta ba, su a wajen yan Shi'a da hankali suke tabbatar da abubuwa, bal ma suna gabatar da hankali akan nassi, kamar yadda a baya mana wannan shimfiɗar. To su a hankalinsu ne wai suke ganin waɗannan abubuwan za a korewa Allah, amma fa ba da nassi ba. Sai ce wala yusharu ilaihi, kuma shi Allah ba a wai nuni zuwa gare shi. Kama la nidda lahu, to shi ma cewa ba a nuna Allah, ba wanda ya taɓa faɗan wannan, ba wani nassi da ya nuna haka, kawai magana ce da molanka. Sai ce kama la nidda lahu, kamar yadda Allah bai da kishiya, wannan kan tabbas ne. Wala fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamuna, kada ku sanya wa Allah kishiyoyi alhalin kun san cewa Allah bai da kishiya. Da haka niddu shine ashabihu aw masilu aw an-nadhiru, kini ko sa'a ko kwatankwaci, Allah duk bai da su. Wala shabaha, bai da mai kama, wala didda, bai da kishiya, wannan duk haka ne. Wala sahibata lahu, kuma Allah bai da mata. To kaga duk waɗannan su akwai ayoyin da suka nuna cewa hakan ne. La nidda lahu fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamuna. Wala shabaha, babu kama gare shi, daidai da laisa kamislihi shay'un. Wala didda, kuma bai da kishiya. Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Da haka Allah madaukakin sarki bai da kishiya. Wala sahibata, bai da mata. Wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada. Sannan wala walada, Allah bai da ɗa, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wala sharika, kuma bai da abokin tarayya. To da haka Allah bai da abokin tarayya, nasosi sun tabbatar da haka. Wa lam yakul lahu kufuwan ahadun, kuma bai da tsara da ɗai cikin mutane, ma'ana sa'a wanda yake daidai daidai da shi. La tudrikuhu al-absaru, idan duna ba sa kewaye shi da gani, wannan ma nasi ne. La tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar, amma shi yana karewa masu gani gani. Wa man qala bit tashbihi, duk wanda ya faɗi kwatankwaci ga Allah, ya ce wane mai kama da Allah ne, fi khalqihi, cikin bayinsa, bi an sawwara lahu wajhan, ta yadda ya ce wai Allah yana da fuska. To su a wajensu in ka ce Allah yana da fuska, wai ka kamanta shi da bayi, wanda kuma ba haka ba ne. Ubangiji ya tabbatarwa da kansa sifa ta fuska a Qur'ani, amma kuma ya kore wa kansa kama da bayi, don haka ba ɗaya ba ne. Cewa Allah yana da fuska baya nuna cewa an kamanta Allah da bayi, domin Allah subhanahu wata'ala ya ce kullu shay'in halikun illa wajhahu, komai zai halaka sai fuskar Allah. Kamar yadda ya ce yuriduna wajha Allah, suna neman fuskar Allah, kaga ya tabbatar da kansa fuska, amma kuma ya ce laisa kamislihi shay'un, ba wanda ya kama da shi. Da haka sifar fuska ta Allah ba irin ta kowa bace. To amma a nan su sai suka faɗa rami, suka ce in an tabbatarwa da Allah sifar fuska, to an kamanta shi da bayi. Kaga kenan duk ayoyin da suka yi magana akan sifar fuska ga Allah a Qur'ani za su murɗe su, za su canja musu ma'ana. Haka nan wayadan, wai ba a cewa Allah yana da hannu, in ka ce yana da hannu to ka kamanta shi da bayi, wal iyazu billah. A'a, Allah yana da hannu amma bai kama da na kowa ba, domin ya tabbatar da hakan a cikin Alƙur'ani ayoyi masu yawa. Allah ya ce wa qalatil yahudu yadullahi maghlula, Yahudawa sun ce hannun Allah marowaciya ce. Ma'ana hatta Yahudawa sun yadda Allah yana da hannu, amma sai dai suka ce marowaciya ce. Sai Allah ya ce gullat aidihim wa lu'inu bima qalu, hannuwansu ne suka shanye suka zama marowata, kuma an tsine musu sakamakon wannan mugunyan magana da suka faɗa. Sai ya ce bal, bari waccan maganar da Yahudawa suka faɗa ba haka ba ne na cewa yadullahi maghlula, su sun ce hannun Allah ɗaya ce kuma marwaciya. Sai Allah ya ce a'a, yadahu mabsuɗata ne, hannuwansa biyu ne kuma duka masu kyauta ne. To kaga cewa Allah bayi da hannu ko an ce yana da hannu an kamanta shi da bayi, wannan ƙarya ne. Wa ainan, kuma haka nan in ka ce Allah yana da ido, wai ka kamanta shi da bayi. Da haka su a wajen ƴan Shi'a Allah bai da hannu, Allah bai da fuska, Allah bai da ido, wanda kuma duk Qur'ani ya tabbatar. Allah maɗaukakin sarki yana da idanduna guda biyu, kamar yadda ya tabbatar a cikin Qur'ani kuma ya tabbata a cikin hadisai ingatattu. Allah madaukakin sarki ya ce da Annabi Nuhu: wasna'il fulka tajri bi a'yunina wa wahayina. Je ka ka kera jirgin ruwa zai gudana da idan mu, ma'ana da ganin mu da kuma wahayin mu. Kuma ya ce da Annabi: wa tawakkal alal azizir rahim alladhi yaraka hina taqum. Ka dogara ga mabuwayin nan mai hikima wanda yake ganin ka lokacin da kake tsayuwa. Wa taqallubaka fis sajidin. Haka Allah subhanahu wata'ala yana da ido, kamar yadda ya ce da Annabi Musa: wali tusna ala aini, kuma na yi haka ne don in kula da kai bisa ga idona, ma'ana bisa ga ganina. To haka nan suka ce au annahu yanzilu ila sama'i dunya, ko kuma idan ka ce wai Allah yana saukowa saman duniya, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abu Sa'id al-Khudri kenan, su ba su yadda da haka ba. To idan ka ce haka wai ka kamanta Allah da bayi. Aw annahu yadhharu ila ahli aljannati kal qamari, ko kuma wai in ka ce zai bayyana ga 'yan aljanna a lahira irin bayyanar wata, ma'ana bayyanar da babu wanda zai yi turereniya wajen gani, kamar yadda ya zo a hadisin Jarir ibn Abdullah al-Bajali cikin Sahih al-Bukhari, manzo Allah ya ce innakum satarawna rabbakum kama tarawna hadha al-qamara la tudammuna fi ru'yatihi. Za ku ga ubangijinku kamar yadda kuke ganin wannan watan, babu turereniya. Ba kamanta Allah ne da wata ba, ganin da za a yi wa Allah ne yayi kama da ganin da za a yi wa wata, babu turereniya. Shine malamai suka ce min babi tashbihir ru'ya ne bir ru'ya, la tashbihul mar'i bil mar'i. Kwatanta gani da gani ne, ba kwatanta abin gani da abin gani ba. To da haka wannan duk ya tabbata a aqidar musulunci ta Ahlus sunna wal jama'a, amma su yan shi'a suna musun wannan. To da haka ya ce au nahau zalika, ko makamancin haka. To duk wanda yayi wannan su a wajen su, fa innahu bi manzilatil kafiri bihi, wannan ya kafircewa Allah, jahilin bi haqiqatil khaliqil munazzahi anin naqsi, bai san haƙiƙanin mahalicci ba wanda ake tsarkake shi gaburan tawaya. To kaga kafirta mutum a wajensa abu ne mai sauƙi. Yanzu idan ma mun ɗauka duk wannan abin da suka kore ɗin, suka ce ba haka ba ne, an ji ba hakan ba ne, to ina dalilin kafirta wanda ya ce hakan? Amma za ka ga 'yan shi'a kullum suna cewa su ba sa kafirta mutane, kullum suna cewa su ba sa kafirta musulmi, wanda Ahlus sunna ba sa kafirta kowa sai wanda nassi ya kafirta shi. Amma duk wanda ba Ahlus sunna ba, zaka ga yana kafirta mutane ne da ra'ayinsa da son zuciyarsa. Ba ka son shehinsa ko baka yarda da ɗariƙarsa ba ko baka yarda da wani abu na son zuciyarsa ba, sai ya ce maka kafiri, ba aya ba hadisi. To kamar yadda 'yan shi'a nan suka yi, duk wanda bai yarda da waɗannan maganganu ba wanda sun tabbata da nassin Qur'ani da nassin hadisai, suka ce kafiri ne. Amma fa ba su da nassin kafirtawa, ba su da nassin kafirtawar, don haka kafirtawar wannan daga aljihunsu suka fito da shi. Sai ce bal kullu ma mayyaznahu bi awhamina, bari ma dukkan abin da muka rarrabe shi da kwakwalenmu, fi adaqqi ma'anihi, cikin mafi zurfi wannan abin, abin komo da shi ne zuwa cikinmu. Ala haddi ta'biril Imam al-Baqir alaihi salam, suka ce wai kamar yadda Imam al-Baqir ya faɗa, suka ce wai wa ma ajalluhu min ta'birin hakimin, mamakin abin da ya girmama wannan magana mai hikima, wa ma ab'aduhu min marma ilmiyin daqiqin, kuma mamakin abin da ya nesanta shi a cikin fage na ilimi mai zurfi. An gane ko? Sai suka ce wa kadhalika, hakanan yulhaqu bil kafiri, ana riskar da shi da kafirai, wa man qala, duk wanda ya ce innahu yatara'a li khalqihi yawmal qiyama, wai Allah zai bayyana ga bayinsa su ganshi ya gansu a ranar alkiyama. To kaga su duk ayoyin da suka ce za a ga Allah ba su yadda da su ba, sun canja musu ma'ana, kamar faɗin Allah lillazina ahsanul husna wa ziyada, ga waɗanda suka yi kyakkyawan aiki Allah zai ba su mafi kyawun sakamako shine aljanna, kuma zai musu ƙari. Manzo Allah kuma ya fassara ƙarin da cewa shine ganin Ubangiji. Haka Allah ya ce wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira, idan ka baza ido dan kallo thamma a can aljanna, ra'aita na'iman, zaka ga ni'imomi, wa mulkan kuma zaka ga mulki kabiran gawurtacce.
Ana nufin zaka ga Allah, domin a wata ƙira'a ta Abi Amru zaka ga malikan kabiran, babban mai mulki shine Allah a madadin mulkan kabiran. To haka nan da faɗin Allah wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira, wasu fuskokin a wannan rana zaka gansu cikin ni'ima domin za su ga ubangijinsu. Haka nan da Allah ya ce kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubuna, lallai su kafirai a wannan ranar za a tsare su a sha makance su, ba za su ga Allah ba. Malamai suka ce idan kafirai an hana su ganin Allah kuma hana su ganin Allah ya zama azaba gare su, to abin nufi mumine kuma kenan za su ga Allah kuma ganin zai zama ni'ima a gare su. Domin a ka'ida duk abin da Allah zai wa kafirai na azaba to kishiyarsa yake wa muminai a matsayin rahama. Ya sa kafirai a aljanna a wuta azaba, sai ya sa muminai a kishiyarta aljanna rahama. Ya hana kafirai su ganshi dan azaba, sai wa muminai izini su ganshi rahama. Wannan shine ka'ida. Sai ce wa inna fa anhu tashbiha bil jismi, ko da wanda ya ce za a ga Allah ya ce bai ce Allah yana da jiki ba, to fa inna amsala ha'ula'il mudda'ina, to irin masu irin wannan da'awar ta cewa za a ga Allah ko da ba su ce Allah jiki ba ne, jamadu sun daskare ala zawahiril alfazi akan tantagaryar lafuzan da Qur'ani ya zo da su fil Qur'anil Karimi aw al hadisi, wanda suka zo a Qur'ani ko hadisi. Su a wajen su ko da Qur'ani ya faɗa abu in ya saba hankalin su za su iya canja shi, ko da hadisi ya faɗa abu in ya saba hankalin su za su iya canja shi. To kai wanda ba za ka canja ba, za ka tsaya akan abin da Qur'ani da hadisi suka tsayar da kai, to sai a ce da kai ka zama mai daskararriyar ƙwaƙwalwa. Wai wa ankaru uqulahum, sun yi musun hankulansu, wa tarakuha, sun yi watsi da hankulan, wara'a zuhurihim, a bayan bayan su, falam yastati'u, dan haka ba su samu ikon an ya tasarrafu su yi yadda suke so ba biz zawahiri, da zahirin abin da ya bayyana na nassin Qur'ani, hasba ma yaqtadihi an-nazaru, gwargwadon yadda tunani yake hukuntawa, wa dalilu kuma wai da dalili, wa qawaidul isti'ara, da kuma ka'idojin aro kalma, wal majazi, da kuma majazi, yin amfani da kalma ba a mahallinta ba. To da haka dai wannan shine aqidar yan Shi'a Imamiyya daga littafin su, daga bakin malumman su, dangane da abin da ya shafi Allah. Abin da wannan yake nuna maka, tun a Allah yan Shi'a sun saba da wa Ahlus Sunna, kuma in ka saba musu a fahimtar su tun anan sun ce kai kafiri ne ba tare da nassi ba. Da haka maganar su yaudari mutane su ce ba sa kafirta mutane, gashi wajajen da suka kafirta kuma babu dalili. In kuma akwai dalilin sai su gaya mana wace aya ce ta ce wanda bai yadda da wannan maganar tasu ba ya zama kafiri. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.